Ana gobe za a yanke hukunci na Supreme Court. Yusuf Kofar Mata, ka sani, we have all the records. Kai ne kwamishina wanda ya je a ministry ɗin da kake a wannan lokacin, Ministry for Higher Education, ba tare da ba da approval ɗin gwamna ba, ka ɗauki kuɗi, kuɗaɗe zunzurutu har kusan naira miliyan 700. Ka ɗebi kuɗaɗe naira miliyan 700 daga wannan ministry ɗin taka ba tare da ba da approval ɗin gwamna ba. Kana ganin cewa gobe ne kawai za a yanke hukunci, kotun koli za ta bayyana Abba a matsayin wanda bai nasara ba, wanda da a ce Abba bai yi nasara ba, ko kuma da a ce mai girma gwamna bai yi nasara ba a wannan lokacin, muna masu tabbatarwa da duniya cewar da tuni Yusuf Kofar Mata ya yi kwana da wannan kuɗaɗen naira miliyan 700, wanda sai daga baya gwamna ya ankara aka titse Kofar Mata, kuma a hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano aka kwakulo wasu daga cikin wannan kuɗin, wanda har yanzu ba a gama case ɗin ba. Abu na biyu shine, Yusuf Kofar Mata, kai ne ka jagoranci shirin fitar da ɗaliban makarantu waje, wanda kwanaki na yi magana akai, bana so in sake maimaitawa, amma dai tunda kai magana, dole zan sake maimaita wannan magana. Approval ɗin da gwamna ya bayar shine a fitar da ɗalibai guda 100, guda 1,001, matasa ya guda 1,001 'yan asalin jihar Kano, a fitar da su ƙasashen waje su je su yi karatu a ɓangarori daban-daban. Amma kai Yusuf Kofar Mata, da kai da wanda yake baka umarni a wannan lokacin, ko kuka san me kuka yi, ko kuka san ya akai, ko kuka san irin harƙallar da kuka yi, iya mutum 400 da ɗoriya kawai kuka iya kaiwa a wannan lokacin, kuma kuɗaɗe na mutum 1,001 gwamna ya yi ba da approval, kuma aka cire su daga wannan ministry ɗin. Ina raguwar wa'annan kuɗaɗen? Ina kuka kai su? Bayan haka, a baya bayan nan, a ma'aikatar da ka riƙe ta ƙarshe, ma'aikatar kimiyya da fasaha, an baka kwangila ta siyo wa kwamishinoni tab, wacce take ya kamata a ce ta zama iPad da kuma sauran keyboard da duk abubuwan da ya kamata a ce tana da shi. Ka je ka siyo iPad ɗin, amma sauran abubuwan da ya kamata a ce iPad ɗin tana haɗe da su, me yasa baka siyo ka haɗa da su ba? Ina kuɗaɗen wa'annan abubuwan suke? Wa'annan abubuwan guda uku muna buƙatar amsar su daga gare ka. Sannan kuma idan baka zo ka ba da amsar su ba, al'ummar jihar Kano, ku zama shaida. Wannan magana da yake ta amana yake ta maimaitawa a bakinsa, magana yake ta ƙarya, magana suke kawai ta ƙashin kansu, magana suke ta a ba su dama su dinga wawasa dukiyar al'umma suna mallakawa kansu da wayansunsu. Saboda haka wannan matakin da mai girma gwamna ya ɗauka na hana su ire-iren wayannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ya provoking ɗinsu, suke ganin cewa kamar ba a yi musu adalci ba, ba a yi musu daidai ba, sai a basu su ci gaba da yin wadaƙa da malmala akan dukiyoyin al'umma, wanda kuma ba zai taɓa zama haka ba. Wannan kalmar ta Kano First dama can akwai ta a zuciyar mai girma gwamna, kuma ita ce dalilin da yasa ya hana su yin wakaciwa tashi akan dukiyar al'umma, yasa kuma duk inda suka je suka zauna, duk inda suka je suka zauna, tun suna da mukami, tun kafin ma a ba su mukamin, a bayan sun samu mukamin ma, duk inda suka je suka zauna sai sun zagi mai girma gwamna, sai sun faɗi baƙaƙen maganganu, sai sun haɗa shi da mutane. Kuma a wannan gabar, magana ta gaskiya, babu wanda zai fito ya dinga yin irin waɗannan maganganun mu dinga zuba masa ido. Duk wanda ya fito ya magana ta banza, ko ya karerai, ko ya kage, ko ya faɗa abin da ba daidai ba, mun san kuma ba daidai ba ne, sai mun fito mun bashi amsa, ko waye shi, ko dan wane ne shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Nagode, salamu alaikum.